Ku gyara matsalar lens ta hoto a wajen editing. Assalamu alaikum, barkamu da haka. Kamar da kuka sani, wannan ajin aji ne akan editing din hoto a computer, inda nake muku crash course, wato takaitaccen course a computer, saboda mutane da suna tambaya. Ajin baya mun yi aji akan haske da editing din kololi da color grading, duka duka ne. Muka duba shafin mu za ku gani. Ajin mu ne za mu magana akan lens correction da kuma effects. Lens correction shine akwai kowane lens yana da wata 'yan matsala da yake zuwa da shi na distortion ko kuma vignetting. Vignetting shine dan duhu duhu da yake sa hoto ya abu na farko ko kunna chromatic aberration, shi ma zai tafi da kansa. Abu na biyu shine enabling profile correction. Muna danna, za ku ga hoto na ya ƙara haske, da na kashe shi kuma hoton ya dan ƙara duhu. To wannan yana cewa hoto na tun a kyamara ta dan sa ya dan yi duhu duhu ta gefe, saboda haka dai wasu lenses din suke suna introducing vignetting. To amma shi kansa vignette din shine abin da mutane da yawa suke so a hoto, saboda yana jan hankali zuwa kan subject. A nan wajen effect ake kunna shi, kamar yadda kuka gani na kunna shi. A can baya automatic ya zo akan hoto na, saboda haka lens din yake. A nan kuma kun ga ni nake sa shi da kaina, kuma a nan zan iya managing din yadda nake son ya hau kan hoto na, haɗi da ya nake son shape ɗinsa ya kasance, da kuma wani irin hawa zai yi ma kan wannan hoton da sauransu, insha Allah. So wannan shine yadda ake amfani da lens correction haɗi da effects a wajen editing ɗin hoto. Ta ma dai haka ni bai yi min ba, amma idan na ɗan ja wannan yawa, kamar yadda ku gani, kamar haka yayi, wannan hoton yayi. Kamar daga duk wanda ya ga buɗe wannan hoton, kawai hankalinsa kai na, wato subject ɗin zai tafi, ba zai damu da abubuwan da ke gefe, saboda me? Sun ɗan yi duhu, sun ɗan janyo hankali zuwa main subject ɗin. Dan haka wannan kenan. Idan har wannan bidiyo ya taimake ku, ku share domin wasu masu karu. Masu tambayoyi za su iya yin comment. Na gode sosai, sai ma da bidiyo na gaba.